Turkashi al'amarin Najeriya dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin a yanzu haka dai ta kai ta kawo garkuwar matasan jihar Zamfara ya fito ya fara yin wasu maganganu a fusace kamar yadda za ku ji za ku gani kuma a yanzu haka, inda ya umarci dukkan matasa da a fito a yi dafifi domin a kutsa daji don a yaƙi 'yan ta'adda, inda ya alkawarin za a ɗauki nauyin sayan bindigu domin ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda tunda gwamnati ta gaza ta kasa yin abin da ya dace, to duk wanda ya raga musu to ubansa ya ci uwarsa kamar yadda garkuwan matasa ya faɗa. A shirye muke da mu ba da rayuwarmu kacokan baki ɗaya domin bayan mu su ji daɗi, in ba haka ba babu wani abu da zami a yanzu haka. Matakin da ya kamata mu ɗauka shine mu shiga daji mu yaƙi dukkan wani ɗan ta'adda tare da dukkan wasu 'yan siyasa da suka gaza kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Duk dai bayanin garkuwan matasan Arewa ya yi wannan bayani ne a fusace duk bayan kisan da aka yi na sarkin Gobirawan Najeriya, wanda muke roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ji kansa ya gafarta masa ya kuma sa aljannatul firdaus ce makomarsa. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannan hankali daki daki dalla dalla domin saurarar wannan muhimmin kira ga wannan matashi yayi, garkuwan matasan Arewa a jihar Zamfara, inda ya wannan batu cikin rashin tsoro tare da yaƙini ga kuma kira ga dukkan ilahirin matasan Najeriya. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda, ya kuma kawo mana ƙarshen zaluncin azzalumai da kuma ƙarshen dukkan wani wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari da yake faruwa a Najeriya. Ya Allah ga ka ga su, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Wani irin bala'i ne haka? Ku ba ku gani, ga mutane nan sama da miliyan 10, duka Hausawa ne, mutanen kirki, ba wanda yake da ko aska. Ga barayi nan sun tare mota sama da 1000 suna ta yi ma mutane walakanci. Ga su yanzu sun ragargaje 'yan makaranta, sun dawo suna ragargaje asibiti. Wani irin bala'i ne? Sama da awa 3 ana cikin wannan bala'in. Helicopter ko daga Abuja ne ba zai zo ya yaki mutanen nan ba a yanzu. A haka za mu tabbata. Saboda haka mutanen Najeriya, ni ba mutanen Najeriya ba, mutanen duniya, ina gaya maku a matsayina na garkuwar matasa jihar Zamfara, zan yi tsalle zuwa na arewacin Najeriya. Lalle gwamnati ta ɗauki mataki ko mu sa dukiyarmu mu saima matasa makamai da mafarauta a shiga daji a yi bala'i. Wanda kwanan shekara ya yi shahada, in muka kashe 'yan iska mun yi jihadi. Wannan zalunci har yaushe za mu tsaya cikin wannan bala'in? Ku diba ku gani. Ga barayi yau mun wuce ke wani gate na barayi, kuma mun zo mun yi su cikin gari da rana da sahe, awa nawa, awa nawa a haka shekara 10 wani abu muna cikin wannan bala'in. Me kuke nihi? Wallahi ba za mu kai shekara 20 cikin wannan bala'in bayan Allah yadda, tunda Allah ya ruwa mama asiri. Dama ada talauci yake hana mu mu yi yaƙi da kowaye, to kuma yanzu Allah ya rufa mama asiri, kuma ni ban jin tsoron kowa. Lallai duniya ku shaida, mun gaya ma gwamnatin Najeriya gaskiya, ko su ɗauki mataki ko mu saba doka kamar yadda 'yan ta'adda suka saba doka suka nemi makamai, za mu je mu nemi makamai mu yaƙe su. Bai yiwuwa a ce ga sunan 'yan ta'addan nan su kashe sojoji, su kashe 'yan sanda, su ɗauki makamai su shiga daji, 'yan jarida su hira da su, gwamnati na kallon su, suna magana a intanet, suna nuna makamai, amma ba a ɗauki mataki ba. Sai mu da mun zo mun gaya ma gwamnati gaskiya, a zo a ce za a kama mu. Uban da ya raga mu gada Allah shi raga mai, uban da ya wasu kama mu uban shi ya ci gaba kura uba shi. A zaluman banza yan iska, sama da awa 3 ana bala'i wuri guda, an tara sama da mota kadai, an tara sama da 10,000 ma. Ga al'umma nan, Allah kada ya san iyaka wayan da aka kashe yanzu, ba mu san iya wayan da aka kidnapping ɗinsu ba. Babban titi, cikin foyin gaba, cikin foyin baya. Uban da ya ƙara kawo cikin foyin a ƙasan nan ma uban shi ya ci babban bura uba shi. Daji muke so a shiga yaƙe su, mu daji muke so a shiga yaƙe su. Wannan Ta yi ba. Matasa, haƙƙin tsofaffi da mata da ƙananan yara yana kan ku, don kuke iya neman yanci ba su ba. Saboda haka matasan Najeriya, matasan arewacin Najeriya, jihohi irin Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Niger State, lalle matasa ku tashi, masu hali su ɗauki nauyin marashi, masu wanda suke da yadda za su yi su yi, a sai makamai, a shiga daji, a yi abin da za a yi. Bello Yabo, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ce mu shiga a yi fafafa, ya ce kowace ce a yi ta. Saboda haka mu mun shirya, mun ba da rayuwarmu. Wanda yake son jin daɗin ma ba zai ji ba, ƙara ma ka yi haƙuri da jin daɗin ka. Wanda yake son ma neman kuɗin ba ma zai samu ba, don ba zama lahiya. Saboda haka ku yi haƙuri. Wanda yake son rayuwar shi, in kwanan shi ya ƙare, ran nan zai mutu. Saboda haka duk ku yi haƙuri da wannan abubuwan, mu zo mu yi bala'i, a yi duk abin da za a yi don ƴan uwanmu, ɗiyanmu da ƙannanmu su samu sauƙi. Da a ce sahabbai da annabawa ba su yi yaƙi ba, da ba mu samu musuluncin ba. Da magabatanmu irin su Dan Fodiyo, irin su Tafa, da irin wayancan manyan, da ba su yi ƙoƙari suka yunkura ba, da ba mu samu yanci ba. To matasa, me kuke jira ne? Wallahi tallahi mun shirya, kuma wallahi mun gaya ma duniya ta shaida, mun hidda ma gwamnatin Najeriya da hakinta. Ko ta yi ko mu sai makamai mu ba matasa da mafarauta a shiga daji. Kuma makaman ba na gargajiya ba, na zamani, irin wayanda 'yan ta'addan suke amfani da su. Yawwa, wannan gaskiya ne. Ina magana yanzu a mamadin wayannan jihohin na arewacin Najeriya, domin Zamfara ba ita kare take cikin wannan bala'in ba. A zaluman banza, iska, macuta, maciya amana. Kuma wallahi Matawalla, ministan tsaro, ka sani ni Kwamar Basiru Umar, garkuwar matasan jihar Zamfara, ina kalubalantar ka, domin Tinubu ya baka ministan tsaro ganin halin da yankin ka yake ciki, amma saboda kai azalumi ne, ba Allah a ranka, baka amfana ma yankin komai ba, asali ma baka so a zamu zaman lahiya. Azalumin banza, maci amana. Kuma yi kira, ina kalubalantar ka, kai ma ka san cewa ka ci amanan mu. Duk dan siyasar da ya ci amanan mu, Allah ya ci tashi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya kaskanta.
To amin ya Allah, ilahu jalla mai duka ya kawo ƙarshen duk wanda suka ci amanar Najeriya da ma waɗanda suke cin amanar mu a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Ya Allah ya Ubangiji, Allah ga mu gare ka. Mai sauraro, kira ka saurara na musamman daga bakin ɗaya daga cikin matasa a Najeriya mai suna garkuwar matasan Arewa a jihar Zamfara, inda wannan kira akan al'amarin da ya shafi ta'addanci da ake ta faɗi tashi a kansa a yanzu haka, har ta kai ta kawo sun fara ɗauki ɗaiɗai ga sarakuna. Dama Man Shehu an daɗe ana garkuwa da shi tare da yi masa kisan gilla, yanzu al'amarin kuma ya koma kan sarakai, ta yadda za ka san cewar akwai sa hannun gwamnati. Har yanzu baka ji an kama wani minista ba, ko wani sanata, ko wani ɗan majalisa, ko wani gwamna. A'a, wannan al'amari wallahi tallahi sa hannun gwamnati ne, domin duk wani yaƙi ko kuma wani ta'addanci da ya tashi, idan ya yi sama da awa 24 ba a kawo maganinsa ba, ba a kawo ƙarshensa ba, to akwai sa hannun gwamnati a cikin wannan al'amari. To ya Allah ya Ubangiji, Allah ka karɓi addu'o'inmu, ba don halinmu ba, ba don mun isa ba. Allah ka kawo mana wani juyin juya hali da za a yi ya jawo ya tafi da dukkan munafukai da azzaluman da suke rura wannan wutar al'amari, da kuma duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan al'amari na ta'addancin Najeriya. Hakika garkuwar matasa ya yi kira na musamman domin a ayya halin ya zama wajibi ga al'umma mu tashi tsaye mu yi addu'a, sannan kuma mu yi aiki tukuru domin kawo ƙarshen wannan barazana da take iske 'ya'yan talakawa da ma masu mukaman sarauta na gargajiya, kamar yadda dai a yanzu haka suka yi awon gaba da sarkin Gobir suka kawo ƙarshensa har lahira. To ya Allah ka kawo mana ƙarshen su kamar yadda suke mana ɗauki ɗaiɗai. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana ƙarshen 'yan ta'addancin su, azzaluman shugabanninmu, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Hakika duk wanda ya ji wannan kira ya kamata ya tsaya ya nutsu, ya yi nazari, ya gane me aka dosa, ina kuma za a je, domin zama bai kama mu ba. Ya kamata 'yan Najeriya mu farka, mu tashi tsaye, mu san me ya kamata mu. Ya Allah ya Ubangiji, muna ƙara tawassuli da manya-manyan gagaruman sunayenka nagartattu girka ka daɗaɗa. Allah ka kawo mana ƙarshen shugabancin nan da muke fafutuka a kansa.
Allah ka karya su, ka karya suka ƙara karya suka kawo mana ƙarshen su, ka kawo mana waɗanda za su ji kanmu, za su taimake mu a faɗin Najeriya baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka ya ji kan al'umman musulmi waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan ta'addanci. 'Yan ta'adda kuma Allah ga ka ga su, Allah ka san me za ka yi a kansu, ya hayya ya qayyumu bi rahmatika nastagisu. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacin ka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan number WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya iya mana ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.